Assalamu alaikum warahmatullah. Insha Allah a daidai wannan lokaci ina son zan sake magana akan wato girma ko ci gaba a tunani ko kuma balaga a tunani. Wato yana da kyau mu sani shi girma a tunani ba a auna shi da adadin shekarun mutum kamar yadda muke faɗi kullum. Sannan ba a auna shi da adadin littattafan da mutum ya karanta ko makarantun da ya je ko kuma tafiye-tafiyen da mutum ya yi a duniya, ƙasashe. Duba wannan ne ake auna wajen gane mutum tunaninsa yana ci gaba ko kuma tunaninsa ya balaga ba. Sai dai me ana tsayawa a duba wasu ma'aunai kamar haka. Yaya kai ka ɗauki kanka? Sannan ya kake kallon sauran mutane? Sannan ita duniyar rayuwar ma gaba ɗaya ka ɗauke ta. To wannan shine ma'aunin da ake aunawa a gane yanayin girma a tunanin mutum ko kuma har yanzu dai mutum ɗanye ne shakaf bai je ko ina ba tukunna a ɓangaren wato ci gaban tunani. Da haka akwai wasu alamomi guda 10 waɗanda suke nuna in dai suka bayyana gare ka cewa to ka sani insha Allah ka fara girma a tunani ko kuma kana kan hanya mai kyau wajen girma a tunani. Abu na farko shine taktaru da af'alik. Kana zaɓen abubuwan da za ka yi martani a kansu da kuma yanda za ka yi martani a kan waɗannan abubuwan. Wato baka kasance kuma kana mai da martani da fishi ba, kana tunani ko da yaushe da dabara da ganewa kafin ka san me ya kamata ka yi magana a kansa kuma yaya za ka yi magana a kan shi. Shi mutumin da yake girma a tunani ko da yaushe ba wai ana nufin ya watsar da feelings ɗin shi ba ne ba, sai dai kawai baya barin feelings ɗin shi su zama su ne za su jagorance shi zuwa ga matakin da zai ɗauka. Sai dai hankali da iliminsa da lissafinsa su ne suke jagorantarsa zuwa wato matakin da zai ɗauka. A ilimin psychology ana ƙirga wato yanda mutum yake tsara abin da zai yi martani a kayi wato a matsayin ɗaya daga cikin manya-manyan skills na wato balaga ko kuma girma a cikin tunani. Wato abin da yake faruwa da mu yau da kullum ba wai shine mai muhimmanci ba kullum, yaya muka zaɓi mai martani akan wannan abin da yake faruwa da mu shine mafi muhimmanci. Kuma na taɓa karantawa a wani littafi, mai littafin yake cewa a wata gaɓa cewa kashi 95 na matsalolin da muke samun kanmu a ciki ba suna faruwa ne sanadiyyar matsalar da ta same mu ba, a'a, suna faruwa ne sanadiyyar martanin da muka maida akan matsalar da ta same mu. Kenan da za mu samu haƙuri, mu ɗauki ilimi da hikima, mu ɗan yi nazari kaɗan kafin mu riƙa yanke wa kafin mu riƙa maida martani akan abin da ya faru da mu, to za ka ga matsaloli da yawa da muke faɗawa ciki sun ragu ƙwarai da gaske. Abu na biyu da yake nuna wato girma a tunani ko alaman girma a tunani shine yayin da ka kalli mutum ka ga yana iya karɓan saɓani daga wasu. Ka san akwai wanda kwata-kwata baya karɓar saɓani. In dai ka saɓa mishi to shi kenan kai wawa ne, shi kuma mai ilimi ne wayayye. To wannan rashin wayewa ne da rashin ilimi yin irin wannan tunanin ma. Kun gane ko? Wanda yake girma a tunani yana iya fahimtar kowane mutum yana da irin experience ɗin shi da irin zuruf, wato yanayin da ya haɗu a rayuwarsa ya gina tunaninsa da kuma irin aikinsa. Kowa da irin abubuwan da suka faru a rayuwarsa. Kuma mu sani cewa kullum abubuwan da suke faruwa da mu su suke haɗuwa su gina mu, wato su gina tunaninmu, su gina mahangarmu game da rayuwa. Don haka mu sani duk lokacin da mutum ya saɓa maka ba yana nufin ya rena ka ba ko kuma yana nufin shi ne a sama kai ne a ƙasa, ba wai haka ba ne ba. Kowa da irin yanda yake kallon duniya a sanadiyar me? A sanadiyar irin experience ɗin da yake da shi da irin abubuwan da suka faru da shi ko kuma ya ga sun faru da wasu. Da haka yana da kyau mu sani zai yiwu ka iya fahimtar mutum yayin da kuke wani jayayya akan wani abu ba tare da ka amince akan mahangarsa ba. Cewa eh wane, na fahimci me kake nufi, amma gaskiya ni mahangarka ban yarda da ita ba saboda dalilai kaza da kaza, amma na fi fahimci abubuwan da ka dogara da su da kake ganin kaza ko kake cewa kaza. Shikenan, ba wani matsala ba ne ba. Na fahimce ka, na fahimci matsayarka da kuma dalilanka. Amma ni ma ka sani ga matsayata ga dalilana. Shikenan, wannan ba zai zama ku lalata alaƙa ba a tsakani, kowa sai ya tsaya da hujjojinsa akan abin da ya. Abu na uku da ke nuna mutum yana girma a tunani shine za ka ga mutum yana fifita wato aminci da zaman lafiya da alaƙa da mutuntaka fiye da wato yin nasara a cikin wani jidali ko wani musu. Mun gane ko? Yana daga cikin abin da ke nuna girma a tunani shine za ka ga ba ka zama kuma kana buƙatar Sai ka tabbatar da duk wata tattaunawa da za a yi kai ne akan gaskiya ba, gwargwadon yanda kake da buƙatar wato farin cikinka da natsuwarka da kuma ɗorewar alaƙa tsakaninka da wanda kuke tare da shi. Wato buƙatuwarka zuwa ga yin nasara a wannan jidalin bai kai buƙatarka zuwa ga ɗorewar farin cikinka da kuma ɗorewar alaƙar da ke tsakaninka da abokin tattaunawarka ba. So kaga wannan yana nuna alamar eh lallai mutum yana samun ci gaba a cikin wato hankali da tunani. Kuma ko da mutum bai fahimta ba a yanzu, a hankali a hankali za ka fahimci cewa ba ma kowane jidali ne ya kamata ka shige shi ba, domin ɓata lokaci ne. Sannan kuma wani sashi na yin nasara a jidali ba wai ka yi nasara a jidalin ne kai tsaye ba, a'a, ka gane ma cewa yaushe za ka janye kanka, ka silale, ka tsame kanka daga cikin wannan tattaunawa shine wato babban nasara da za ka yi a cikin wannan tattaunawar. In ma mutum bai gane ba yanzu, a gaba a hankali mutum zai iya wato fahimtar wannan. Domin kullum mai hankali shine wato a tattaunawa ba wai tsayawa yake yana tunani yana tambayansa kansa wai a'a zan ma iya yin nasara akan wannan tattaunawar ba, a'a, babban abin da ya kamata ma ka tambayi kanka ma idan ma ka ga wata magana tana ƙoƙarin ta koma musu, ya kamata ma ka tambayi kanka shin wannan musun ya kamata ma na shiga cikinsa? Ka kalli abokin musun naka ga shin gaskiya yake nema? Shin yana da cancanta da ahaliya ta ilimi da hankalin da ya kamata ka shiga wannan tattaunawa da shi? Mun gane ko? Domin akwai tattaunawa da kawai a ɗauri kashi ce ko a ɓata igiya. Mun gane ko? Yawwa. Domin in ka ce za ka yi kokuwa da alade a cikin taɓo, kaga shi wankansa yake, kai kuma kana ɓata jikinka. Sannan abu na huɗu da ke nuna mutum yana girma a tunani wato shine mutum yana ɗaukar mas'uliyya. Duk abin da ya faru da kai baka ƙoƙarin neman wa za ka ɗora wa laifi. Kana ɗaukar cikakkiyar mas'uliyya ta rayuwarka. Kana dakatawa daga ɗora wa kowa zargi. Kana tabbatarwa a zuciyarka cewa rayuwarka nauyinka ce kuma kai ne in charge a kanta. Don haka zai yiwu baka zama mas'ul ko kuma in charge akan duk abin da ya faru da kai ba. Bisa ga kuskure ko zalunci ko wani abu da ya kama da haka, wani abu zai iya faruwa da kai. Amma abin da kake matsayin in charge a kai ko mas'ul a kai shine wace hanya za ka bi wajen mu'amalantar abin nan da ya faru da kai. Zance na baya ya dawo shine maganan da na yi cewa kamar yadda marubuci ya faɗa a wani littafi da na karanta, ya ce kashi 95 na matsalolin da suke faruwa da mu ba wai daga asalin matsalar ta faru da mu ba ne, a'a, daga reaction ɗin da muka yi ne akan matsalar ta faru da mu. Mun gane ko? Don haka ba lallai ne ya zama abin da ya faru da kai, kai ne kake da nauyin ɗaukar nauyin abin da ya faru da kai ba. Zai yiwu ya iya faruwa da kai bisa ga jarrabawa ko makamancin haka, amma me kana da zaɓi ka zaɓi hanyar da za ka mu'amalanci matsalar ta same ka. In ka ga dama ka mu'amalance ta da hankali, in ka ga dama ka mu'amalance ta da rashin hankali, wannan kuma ya rage naka. Abu na biyar kuma wanda za mu taƙaita a kai don ina goman ba za su iya zuwa ba, maybe sai a wani bidiyo na gaba kuma sai mu kawo sauran biyar ɗin. Abu na biyar shine kana yin shiru lokacin da ka fahimci babu amfanin yin magana. To wannan ma yana nuna alamar mutum yana girma a tunaninsa. Domin me? Kana sanin yaushe ya kamata ka yi magana, yaushe ya kamata ka yi shiru, domin ka san ƙimar kalmominka. Maganganunka ba wai abin banza ba ne kawai za ka yi ta faɗin su ba tare da suna da wani amfani ba. Shi girma a tunani yana sanya ka ka riƙa fahimtar cewa yawan magana ba wai shine ƙarfi ko fawa ba. A'a, wani sa'in ka yi shiru shi ya fi yawan hikima sama da ka furta kalma 1000 wadda take marar amfani. Don haka ba kowane abu da ka sani ba ne ma yake da buƙatan sai ka faɗe shi. Wani sa'in kai shiru ɗin shi ya fi amfani kuma shi ya fi zama ƙarfi, ya fi kuma zama hikima. So ina ga insha Allahu zan taƙaita a nan. Sauran abubuwa guda biyar ɗin insha Allahu a bidiyo na gaba sai mu yi ƙoƙari mu kawo su. Muna fatan Allah ya tabbatar da mu akan daidai, Allah kuma ya gafarta mana inda muka yi kuskure ya kuma ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.